Ba na zagin Ahlus Sunna, amma ina gyara wa Ahlus Sunna gindin zama dan ba su da ɗuwayyen zama. Ba su da ɗuwayyen zama wasu daga cikinsu, ina gyara musu zama. Domin da daman Ahlus Sunnan da kake ji ake magana a kansu, idan dan su ne wai da ai sunna din, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kowa sai ya zama arni. Sannan da'awar da majoratin Ahlus Sunna suke yi da'awa ce ta raba kai, raba kan al'umma. Kuma gashi manzo Allah ya zo ya haɗa kan al'umma ne. Idan wani ɗan uwana ne musulmi, ɗan ɗariƙa ne, amma kuma muna da bambancin fahimta, tausayinsa ya kamata in yi har Allah ya tsamar da shi ya gane daidai sai ya dawo. Wasiya ga nai ga dukkan almajirai da duk wanda yake saurara na har a ko ina ne ya ji da kyau.
Kwanakin nan muna ganin wasu bidiyoyi suna ta yawo, suna ta karaɗe sada zumunta, kafafen sada zumunta, game da abubuwan da suka faru a baya, game da alaƙar ka da malam da wasu da ba mu san ko ka haɗa irin wannan maganganu a kafafen sada zumunta ba.
To, wayannan maganganu da ake yaɗa su a kafafen watsa labarai a kaina, ina jin wasu, wasu kuma sun ɓuya mun.
Kamar waɗanne ka ji?
To, maganganu ne da yawa. WhatsApp ɗina na farko ta fi ƙarfi na. Ba don haka ba sai in ce maka na buɗe WhatsApp ɗina za ka ji maganganu daga ƙasar waje da kuma cikin gari da Najeriya, wadda mutane suna yawaita, wasu su bugo suna cewa na koma ɗariƙa, wasu su fito su dinga cewa ina zagin Ahalus Sunna.
Amma menene dalilin su na faɗan haka, ko baka riski hakan ba?
To, dalilin su na faɗan haka illa makircin yan uwa da hasada.
To amma yanzu wace ansa kake so ka mayar game da waɗannan batutuwa da ake ta faɗa a game da kai?
To, dan so ka tambaye me aƙidata.
To na farko, me ce aƙidar ka?
Aƙidan Afakallah aƙidan Sheikhul Islam bin Taymiyyah ne. Aƙidar manzon Allah wadda Allah ya ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai, to ita ce aƙidata kuma a kanta nake. Wannan ina yi ne domin wadda bai san waye ni ba to ya sani daga bakina, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Insha Allah.
Wato kenan sun samu kuskuren fahimta, na fahimce ka.
Ba kuskuren fahimta suka samu ba, ganganci ne. Eh, ganganci ne kawai da taratsi ita ce a tare da su.
To wace ansa kake da ita ga waɗannan batutuwa da suke bujirowa?
Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Karka yadda ka furta abin da baka da ilimi a kansa.
Wato kenan sun yi magana a kanka ba tare da sun san ka ba.
Ba su san ni ba. Duk wanda zaka je yana magana akan Afakallah, da na cikin Bauchi, da na wani gari a nan Najeriya, da na wani ƙasa, don ina kallon har da na wasu ƙasa wanda suke shiga cikin magana a kaina, amma ba su sani ba.
Baka tunanin wasu sun yi bincike akan ka kafin suka yi maganganun su?
To, ai binciken da mutum zai yi a kaina ƙarya yake yi, inda bai tattauna da ni ba, bai ji na bakina ba, da haka ƙarya yake yi. In kuma zai ji bincike ne, Afakallah yana da maƙiya cikin Ahalus Sunna wanda suke hassada da shi, wanda yau ba su ƙi Afakallah a ce gagawansa. Wani ma ya je ya kwanta a asibiti ba lafiya, sai ran da Afakallah ya mutu ya warke. Da haka in dai tambaye su waɗannan, to ba zai ji gaskiya ba.
To amma a cikin su masu maganganun babu wanda ya taɓa kiranka kafin ya hau mimbari misali ya magana a kanka?
Akwai wanda sun kira ni cikin dukkan al'ummar musulmi, da 'yan ɗariƙa musulmai 'yan uwanmu cikinsu, da 'yan Ƙadiriya, Tijjaniya, Izalan Jos, Izalan Kaduna. Ana samun wanda suke kira 'yan uwa ne, dukkansu 'yan uwa ne musulmi, don su tattauna da ni. Wasu kuma suna ziyarta na har nan, su zo su ziyarce ni su tattauna da ni.
Wato abin nufi
kuma su fahimce ni sosai.
Abin da nake nufi shine masu yin maganganu da cewa ka kauce da sauransu, a cikin su babu wanda ya taɓa kiranka kafin ya hau mimbari ya yi bayanan da zai yi a kanka?
Akwai, su suka fi yawa. Wasu da su kira ni ma, abin mamaki munafunci ne yake tare da su. Sai sun kira ni, wani ma ya tuba, ya ce in yi haƙuri don Allah, Afakallah kai haƙuri, rashin ganewa ne. Amma daga baya da ke ba don Allah yake yi ba, sai dai hau wajen karatunsa ya cici mutunci na, Ya dawo kuma ya zo sake kunna kyamarar sa ya cici mutunci na. To yanzu kaga wannan.
To ko dai bayan kun yi magana ne ya sake samun wani bayani kuma?
To in ba munafunci ba, kayi bayani da wanda shi ga kan miciji abu wutsiya. Kayi bayani da wanda shi ne kuke magana kuma akan mas'ala guda, kuma ka ji abin da ya faɗa maka, ka gane ɗan uwanka ne. Yau ko kafurta ne da Allah ba dawo da ni da ai ba, hawa mimbari da ai a banne ni.
To amma yanzu misali akwai ƙofar yin sulhu, inda a ce wanda daga cikin su zai kira ka ko ya neme ka a sulhunta, akwai ƙofar yin sulhu?
Da wa na ɓata? Ni ban ɓata da kowa ba. Ai sai an ɓata tukunna ake sulhu.
A misali wai wanda suka mimbari suka yi maganganu haka.
Ai wallahi wanda suka yi magana akan mimbari ba sulhu da su yi da ni ba, dan ban ɓata da kowa ba. Domin ba wani kadangaren malami da ya isa in saurare shi. In ka ga na saurare ka, ka cika ka ƙoshi. Amma mutum cikin kana yunwa, kana yunwace, fitsararre kaman ka, dan me zan kula ka? Wasu ma suna taɓa ni ne dan a gansu, kuma na ƙin kula su. Ban ma gani ba, ban ji ba. Ni ba ma hawa social media nake ba, balle ma kafin nan. Ƙarƙashin manhajin karantarwa ta, wasu suna ce ina zagin ahlus sunna. Ba na zagin ahlus sunna, amma ina gyara wa ahlus sunna gindin zama dan ba su da ɗuwayyen zama. Ba su da ɗuwayyen zama wasu daga cikinsu. Ina gyara musu zama. Domin da daman ahlus sunnan da kake ji ake magana a kansu, idan dan su ne wai da ai sunna din, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kowa sai ya zama arni, kuma sai kowa ya mutu arni, domin ba su iya da'awa ba. Ba abin da suka iya in banda nema wa sunna makiya, madadin su nema wa sunna mabiya.
Kamar ya kenan, wani irin salo suke amfani da shi wanda zai iya sawa kowa ya fice ko a ce ya kafirta misali, inda ce ya fita su?
Ba su da usulubi, kaji ɗaya? Usulubi ba su da shi na da'awa. Wasu daga cikinsu ba su da usulubi na da'awa, kaji abu ɗaya. Na biyu, ba su da gamsasshen karatu wadda za su yi da'awa kuma sun afka cikin da'awar. Wannan yana jawo sunna ƙiyayya, ba yana jawo masa biyayya ba. Kuma wa'azinsu da yawansu yaran, wato mutanen ahlus sunna, wa'azi ce ba ta shiryarwa ba, wa'azi ce ta banna, a banne ka, a tunkuɗa ka. In ina kan wata aƙida ta shi'anci, madadin a tausaya min a tsamo ni, sai a yanke alaƙa tsakani da ni, kuma a kakkausa min wasu maganganun da za su ƙara tura ni. Ina fata ka fahimta. Idan kuma ni ina kan tafiya ce ta manhajin ahlus sunna, sai aka samu wata bambancin fahimta, tunda na saba maka, madadin jawo ni gyara mun, sai a ɗibe ka, a bambara ma wuta, a tunkuɗa ka, a kuma shata layi da kai. Ba su iya da'awa ba in ban da shirme ba abun da suke yi. Sannan da'awar da majoratin ahlus sunna suke yi da'awa ce ta raba kai, raba kan al'umma. Kuma gashi manzo Allah ya zo ya haɗa kan al'umma ne. Idan wani ɗan uwana ne musulmi, ɗan ɗariƙa ne, amma kuma muna da bambancin fahimta, tausayinsa ya kamata in yi har Allah ya tsamar da shi ya gane daidai sai ya dawo.
Amma wani zai iya cewa, zai iya tambaya, shin ka taɓa ƙoƙari na misali ko samun ɗaya daga cikin irin waɗannan da ka kawo misalai, ka masa ko nasiha ko jawo hankali?
Wallahi tallahi Malam Sabi'u, waɗanda nake musu waya a ƙasa da da yanzu suna da yawa. Ban san ambata ne. In kai ba za ka zo ka ce haka kaza kaza ba, wani ya ji wani kuma bai bijire. Wannan na sha yin haka, amana ce tsakaninmu. Kuma ni da awata ina tare da duk wani musulmi, duk wani musulmi. Wasiya ga nai ga dukkan almajirai da duk wanda yake saurara na har a ko ina ne, ya ji da kyau, inda duk ka samu wajen musulmi kai sallah. Sako na ƙarshe, kuna fahimta, shine dangane da wannan zanga-zanga, kar ku yadda ku fita jama'a. Ba ruwanku da zanga-zanga. In kun fita zanga-zanga, na farko kuskurenku na farko kun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku samu shugabanni azzalumai su ci dukiyar ku su hana ku. Me manzon Allah ya ce? Ku yi haƙuri, kar ku yi fito na fito da su. Fitan nan, wannan fito na fito da manzon Allah ne, fito haramun ne. Mun wuce wannan layin. Illa na gaba, mu a Najeriya muna neman zaman lafiya ne.
Akwai fitinannu aƙalla guda uku. 'Yan Boko Haram, Allah ya ƙara kwantar da su. 'Yan bindiga na Zamfara da wurare, Allah ya ƙara kwantar da su. Ya yi albarka wa Dogo Gide da yake ƙoƙarin zaman lafiya a wannan wajen, da shi da Bello Turji da ire-irensu. Allah ya musu albarka wa su Bello Turji. 'Yan sa kai da suke ƙoƙarin fitinan wannan wajen, Allah Ta'ala ya sa a dakatar da su, don su suke ƙara ingiza fitina. Sannan akwai 'yan kudu wanda suke ikirarin a raba ƙasa. Wannan fitan da za a yi ɗin, idan an fita, wallahi tallahi su manufansu mummuna ne. Akwai waɗanda kuma ana ziga su ne su yi wannan abin, manufan ba wani abu ba ne, a burkita arewa ne da kuma Najeriya. Kar mu zo muna neman zaman lafiyan mu nan da muke ciki, muna fama da talaucin mu, mu zo muna neman Allah ya kai mu kwatankwacin tamma ba mu koma ba. Kar ku yarda da zanga-zanga, akwai fitinannu da suke son su haddasa fitina. Jama'an musulmi, an ji wannan, a aiki da shi. Duk inda 'yan uwa suke musulmi, musamman 'yan arewa, ya yi hankali ya duba fitinan da ake turowa, duka arewa ake kawowa. Asarar rai, mun yi asarar miliyoyin rayuka a nan a arewa, mun yi asarar 'ya'ya, mun yi asarar dukiya, mun yi asarar wato ainihin mata, mun yi asarar abubuwa da yawa, marayu sun mana yawa. Ku yi haƙuri da wannan al'amari, ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Wannan wuya da ake cikinta, Umar ɗan Khattab ya ce idan tsanani ta yi yawa murna nake. Aka tambaye shi mai dalili, ya ce saboda sauƙi tana kusa. Allah ne kuma ya faɗi haka, inna ma'al usri, tare da duk wani wuya akwai sauƙi. Ku zauna a gida, kar ku yadda ku fita wannan zanga-zanga, fitina ne. Malaman da suke kiran ku akan wannan zanga-zangan, majorityn su aktharuhum la ya'qilun, aktharuhum la ya'lamun, da yawan su ba su da tunani, ba su da hankali. Idan ina da control ɗin kaina da ni da jama'a na, akwai jama'an da baka da control ɗinsu. Baka san manufar wani ba, wani ma bai san manufarka ba. Kar mu ɓallo wa kanmu abin da ya fi ƙarfinmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.